Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Ni naku Umaru ɗan gidan. A taƙaice Umar S. Calypso nake, wanda ke karatu akan abin da ya ƙunshi karatun tafin hannu. Yau kuma za mu ɗan yi karatu akan abin da ya danganci yanayin aure ko zanen aure, wanda shi ma yana da tasiri a tattare da zanuka da suke bayyana a tafin hannu. So yana da kyau mu ɗan yi nazari da ganin cewa aka yanayin wasu zanuka ko alamuka da suka bayyana a hannu akan al'amari na tafiyar da aure, abu ne mai kai iya kasancewa abu ne mai kyau ko yaya zai kasance ko mara kyau. Wannan shine braille a taƙaice. Mun sani kana da lifeline, sai a jiki wani zane ya ɗan rabe, duk da yana nuna cewa ka yi rayuwa da ba nan za ka yi rayuwa ba. Nan kuma is very clean, is very good, ta zamto very very clean dai a taƙaice, ba wasu yawan zanuka a gurin, ba wasu matsalar zanuka da suke a kwakkwance misali ba. So ko zane haka. To mu samu mu ɗauki wannan ɗin, wannan ko daga nan misali ya zama is very clean, sai zamto misali wannan zanen haka ya shigo ko haka ya shigo. To yanzu zai zamto cewa gaskiya aurenka, wanda za ka aura ko wanda ya kasance za ka yi rayuwar aure da shi, zai wuya ya zamto daga nesa yake. Ma'ana a taƙaice ɗan garinku ne ko kuma wani dai da yake dai kusa da ku misali. Ba wani ne zai zo daga can wani gari ko can wani nesa ba. Mun gane a karatun hannu mukan yi la'akari da haka a fagen zamantakewa na aure. Wasu ma sukan gani cewa ai auren ma kusan na gida ne, musamman dai wanda ya shigo haka sosai ne. Wanda ya shigo haka sosai akan kalli cewa wanda aka za a aura na da alaƙa da da ba ta sanadiyyar soyayya aka haɗu ba. Ƙila ai kun haɗu ne ta dangi ko kun haɗu ne ta abokantaka ko ta zumunci ko dai wani abu da ke da alaƙa relative. Sai a kasance auren ya shigo ko an yi auren. So wannan shine abin da yaka iya faɗa. So in ya zamto kuma misali ya zo haka, shi ma yana nuna cewa auren da zai yiwu is not far from your birthplace. Tunda dai wasu suka lura ɗin ma a matsayin zanen da yake nuna cewa za ka yi aure kamar misali nesa da dangi, wanda yake a haka ko wanda ya shigo a haka, shi yake nuna cewa ka yi aure kusa da gida ko a ce garin da kake misali. Wasu is depend on wane method kake amfani. Amma ni method ɗin da nake amfani, duk zanen da ya zamto cewa ya shigo Venus ɗinka ne daga jikin lifeline ɗinka. So yana ba da labarin cewa aurenka ba ɗan garinku za ka aura ko wanda kuke gari ɗaya. In fact yayi a da a garin nan yake ya tafi wani gari ya dawo, a da a nan aka haife shi ya rayuwa. No matter how dai, abin da ka iya ba da labari kenan. Wannan shine misali karatu a ina za ka yi aure ko kuma wa za ka aura, daga ina ka iya fitowa. Idan nan ya zamto tana is very thick, ma'ana tana ɗan tauri-tauri, to wasu kan kalle shi a matsayin cewa in ta kasance is very prominent, which means kama a ce dominant ko like is very flat. Bara bai kamata in ɗauko ta hannu wani in nuna muku ba. Ta at least gurin bai ɗan yi tudu sosai ba ko? In ya zamto bai ɗan yi tudu sosai ba, shi ma yana ba da labarin cewa a taƙaice a wanda za ka yi rayuwar aure da shi ko wanda za kasance miji a gare, wanda zai kasance miji a gare ki ko kuma wanda za ta kasance mata a gare ka. Shi ma yana nuna cewa ba zai yi nesa da inda kake ba ne. Not far away from your birthplace. In aka ce not far away from your birthplace, yana nuna cewa duk tafiyan da bata wuce kilomita 100 daga inda aka haife ka ba ko kuma daga inda kake rayuwa ba. Abin da ke representing kenan. To amma ya kasance ta yi tudu, ta taso, ta yi irin ɗan taurin nan, to yakan nuna cewa wani zai iya zuwa daga can wani wuri har aure ya ƙaddaru a tsakaninku. Akan kalli wannan a matsayin wannan. So mukan kalli wasu abubuwa shi ma still akan yanayin aure. So akwai wasu masu irin zanuka guda biyu ko zanuka guda uku misali a nan. Saboda wasu gaskiya sukan samu ruɗewa akan haka. Wannan haka ga mata 50 years ne, tsakanin daga nan zuwa nan shekaru 50 ne, namiji kuma shekaru 60 ne. To yanzu misali nan shi mafi tsakiyan shekaru. So kamar mu namu daga nan haka yake. To yana ba da labarin aure zai wuya duk wanda yake da zane a irin wannan gurin ya yi aure ƙasa da shekaru, ya yi aure sama da shekaru 30. Zai wuya majority gaskiya aure ka iya zuwa muku in na misali in nan haka ne misali, zai zamto cewa aurenka tsakanin 27, 28 zuwa 30. Amma idan ya ɗan yi sama haka, yakan nuna daga 30 zuwa 35. In ya ɗan haura yakan nuna daga 35 haka zuwa sama. In kuma ƙasa yayi, ni karan kaina mai magana akwai a family na da ya aure yana 22 to 23, to yana nuna cewa daga ƙasa da shekaru 25 ne aure. In ya ɗan yi ƙasa Misali in sa wannan someone different, yauwa. Haka irin 'yan sha sha ne, irin auren nan na auren wuri ne. Yakan ba da labarin, amma sai zamto kina da shi haka. Sai zamto akwai wani zane haka. Idan is very thick, guda biyu ne, is very thick, yakan ba da labarin aure guda biyu. Amma ɗaya is light, ma'ana aka ce light ya zamto cewa bai da wani ƙarfi sosai, yayi ɗaya yafi ɗaya turuwa. To yakan nuna cewa kin yi auren ma akwai wanda zai zamto cewa kin jitu da shi sosai, kina jin shi a zuciyanki. Maybe yana da alaƙa da dangi ko daga kusa da ke haka, ko wani dai abokinki da sauransu dai da ba kya iya ɓoye mai abubuwan ki na rayuwa ko mahaifi ko wani abu makamancin haka, aka kalle shi a matsayin haka. Kuma in idan ya ɗan yi thick haka, ya ɗan fi, amma bai kai na auren thick ba. Shi ma amma is thick ba can sosai ba. Yakan nuna cewa kuma rayuwar auren nan dai a taƙaice dai ana aure amma ba a rasa wani dai saurayin a gefe ba. Duk aka kalle shi a matsayin wannan. Amma mun kun ga alamar karatun ba za ka yanke wannan hukuncin ba. Saboda sanin horoscope a tattare da mutum yana da tasiri wajen karatun hannu. Kun gane? Saboda karatuttukan suna da alaƙa da juna. Ba zai ka ce iya karatun hannu kake so ka sani ba tare da ka sani abu da ke da alaƙa da tafiyan taurari ba, ba tare da ka san abu da ke da alaƙa da tafiyan burjai ba. Da dama wasu na karanta musu hannu sai su yi ta mamaki, ya aka yi kaman an haife ka, kaman tare aka haife mu, kaman ka gane? So ire-ire waƴannan kawai dariya suke bani. Ni karan kaina akwai lokacin da na karanta hannun mutum, tsoron kaina ma nake saboda abubuwan da na faɗa. Yanda zai mun reply. Wani at least a kashi 100 na mutanen da nake karanta musu hannu, wajen kashi 70 ban taɓa ganin su ba. Kuma har yanzu in ka nuna in wane ya ce ni ai ka taɓa karanta mun hannu, zan yi ta mamaki. Wani mun taɓa haɗuwa da shi a adaidaita sahu ya ce kamar ya sani. Na ce a ina ka sani? Ya ce a YouTube. Na ce ayya. Ya ce ai ka taɓa karanta mun hannu. Kuma abubuwan da ka faɗa wasu ma da ba su faru a lokacin ba yanzu sun zo suna faruwa. Shi ya sa dole bazan manta da kai ba. Na ce to ai na gode. Ita kuma amarya ta ce yanzu in daina nuna fuska. To kuma an daina ɗin. So wannan a taƙaice kenan. Kuma a mun kan kalli haka rabewan wannan, saboda in ya rabe 'yan issues ne akan iya fuskanta a zaman aure. In ya rabe a haka su ma 'yan issues ne aka iya fuskanta a zaman aure, amma zai zamto cewa wannan daga farko auren ne. In an kai zuciya nesa da haƙuri da juna kuma zai iya zamto cewa abubuwa sun ɗan yi daidaito a gaba. Amma wanda ya rabe daga farkon nan yakan ba da labari cewa za a iya samun matsala ko damuwa. Wanda ya haka kuma kan nuna cewa gaskiya a auren gaskiya akwai babban cakwakiya tattare da shi. Wani yake ban labari auren shi ya kai bakwai. Kuma na ce gaskiya aka aure aure kala kala saboda yana da shi irin haka ne. To duk wanda ya kasance irin haka zaki ga samun auren da yawa kuma duk ana ta rabuwa ana samun matsala. Akwai kuma wanda sun san akwai hanyoyin da akan bi a ga kyawun aure ko daidaituwan aure. Saboda akan haka yana kyau ban yi magana a kai. Na farko yana kyau kusa alaƙa na burji. Saboda shi burji zai baka labari idan kai tauraron ka wuta ne ka samu iska, ya zamantakewan ku zai iya kasancewa. Kuma idan kai iska ne sai ka samu ƙasa, ya zamantakewan ku zai iya kasancewa. Ƙasan nawa ne, yaya tafiyan ku ya kasance a tsakani. Kuma na burji kenan yana da kyau kuma a duba masharika. Shi kuma masharika ita ma abu ne da yana da tasiri da kyau a wajen bincike na aure. Saboda akan ga auren gidan nawa ne. Aurarraki masu kyau biyu, auren biyar da kuma auren takwas. Aka kalle su haka su they are very good. Amma da bakwai su kuma da shida da huɗu su kuma akan kalle su sai a irin dai ba dai can matsala sosai ba amma ba wai problem ba. Amma da tara da ɗaya da uku wayannan kuma akan kalle su a matsayin dangerous ones. Ba kowa zai fata ace ya kasance an yi wannan ba. To amma kuma yakan iya kasancewa yanzu misali, idan muka ɗauki misali cewa wannan wasu abu ɗan gwari gwari wanda zan haɗa wani bayani akan aure. Misali kai burjinka ƙasa ne ko turabi ko ka samu mace aƙalla ma'i. Kun ga ana haɗuwa yayi kyau. An samu 50% abin da ake da buƙata. So baran kawo sunan kowa ba misali saboda masu irin sunan in mutum ya ji aka sa haka kuma zai ji ba daɗi. To an samu 50%, to ana neman 100% ya aure ko kuma 90% ko 80%. To ya ake percentage ɗin sukan iya haɗuwa? To burji kun ga yayi kyau, an samu 50 abin da ake da buƙata. To abu na biyu masharika tayi kyau, sai zamto an samu auren biyu ko auren takwas ko auren biyar. Let's assume ace an ɗauki auren biyu ko a ɗauki auren biyu. To tunda masharika ta yi kyau zai zamto shi auren biyu da ya bayar sai ya ba da number nawa? Misali sai ya ba da 20%. Kun ga at least an samu nawa? Equals to 70 ko? At least mun samu 70% a kyan aure da ake da buƙata. To sai masharika sai zamto kai yanzu misali ni Umar, number huɗu ke raguwa a sunana. Sai na samu mace mai suna Fatima, number tara yake raguwa a sunanta. Ko Ruƙayya, number tara ke raguwa a sunanta. Ko na samu mace mai suna Hafsa, Namba biyar ke, namba uku ne ke raguwa a sunanta misali. Su ma wannan su shine tawafuki na tafiyan auren. To wannan a tsakani da ita wa zai rinjayi wani, wa zai jagoranci wani? Saboda ai ba kowa ba ne zai so ya auren da kai za a dinga juyawa ba. Kun gane? To kuma a tsakanin huɗu da namba huɗu da namba biyu da namba takwas da namba shida, su suna layi ɗaya ne, cika da cika ne, marra ne. Amma da namba ɗaya da namba uku, baya uku da kuma namba biyar da namba bakwai da namba tara, su kuma suna layin da ba cika da cika ba ne. To kai ka ɗauko mace, kai kana namba gidan namba huɗu, kamar misali a ce gidan nan ne da gidan nan. Sai ka je ka ɗauko, kai kana namba huɗu, kamar ni zan baku misali da ni. Sai ka je ka ɗauko wata a nan gidan namba tara. To kun yi musanyen gida ne. Kun ga hakan ba zai zamto damuwa ko issue ba. Dalili, kun yi musanyen gida, za ta ji ka a zuciyarta sosai, za ka ji ta a zuciyanka. Amma in kun zamto cewa kai huɗu ka ɗauko mai huɗu, wannan zai nuna cewa tafiyan kawai za a samu soyayyan da kuma arziki zai ɗan fi yawa. Kun gane? To amma auren ya ba da auren biyu. Kun ga ai auren biyu zai ba da arziki. Ga shi ka samu burji, an samu 50%, an samu 20% na wannan masharika cewa auren biyu ne. To sai kuma abin da ake nema an samu kuma namba yayi kyau. Saboda ita namba nan ka je ka ɗauko wacce za ta juya ka, to duk arzikin da za ka yi, duk kuɗin da za ka yi, 'yan uwanka za su dinga ganin cewa kamar ta sace ma, ta mallake ka ne, ko kuma su dinga ganin cewa sai abin da Hajiya ta ce kake yi. To shi ma wannan abu ne da ya zamto cewa abu ne da aka iya samun issue a shi. To sai zamto cewa misali ka samu namba daidai, shi ma aƙalla a sa 10%. To in fact kun ga an samu 80%. So sai next thing da me za ka je ka duba, sai ku duba genotype. Shi ma genotype abu ne mai kyau. Kun gane? Yana da kyau a duba. To amma abubuwa guda uku nan su ake so su yi kyau. To idan aka samu akwai na'isin aure, akwai sa'idin aure. Shi sa'idin aure shine wanda dole ne sai an samu matsala da ƙananu ƙananun zance da matsalolika haka. Yanzu kamar auren ɗaya, shi ba na'isin aure, shi ba sa'idin aure ba ne. Amma auraraki sa'idai da aka iya samun matsala. Kun ga auren biyu, auren takwas, auren biyar da auren, waƴannan su ne dai good ones dai da ake da buƙata. To mu ɗauki auren biyu a farko. Shi auren biyu daga gidan iyayen yarinyar sai an ta kawo wasu maganganu kala kala. Ana against yaron. In dai ita da shi ɗin ba su kai zuciya nesa ba, za a iya zuwa a rabu. Duk da dai akwai abin da dai in wasu sun san cewa, musamman a ce gidan sun san cewa abun nan mai kyau ne, za su nemi kuma ba sa neman kyawun ko alkhairi ya tabbatu. To za a ta samun matsala ne. Ya da ƙarshe ya ce shi zai haƙura kawai, ko kuma ya ce a'a to a fasa kawai, ko kuma ita yarinyar ta ce kai ita ta gaji da waƴannan abubuwan. Amma confirm za a samu matsala daga dangin ita yarinyar. Kuma dangin ita yarinyar akan iya samun matsala daga fannin uba ko dangin uba ko kuma fannin uwa. Amma bai zama lallai fannin uwa ba. Kowane auren biyu ba ne akan samu matsala ta fannin uwa ba. Amma confirm masu ƙarfi a faɗa ko masu faɗa a ji a dangin sai sun kawo problem. Shi kuma yaron in an samu matsala ta gurin shi a auren biyu, to shi kuma fannin zai zamto daga fannin uwa ne, fannin gida mata. Kun gane? In kuma ita yarinya aka samu matsala, to gidan maza ne. Maza ne su kawo matsalan. A ta kaza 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 wa ya mutu wa ya tashi. Kun gane? A ta wasu kawo wasu ƙananun maganganu, a je a dawo je kaza kaza kaza. Irin waƴannan abubuwan da za su ta faruwa. Idan kuma auren takwas ne, to definitely auren takwas shi na yaron, shi mijin kenan ba wanda yake so ya auri yarinya. Shi mijin shi ta gurin shi za a iya samun problem. Maybe ya ga wata, maybe ana soyayya kuma hankalin shi na wani guri. Maybe irin waƴannan abubuwan dai su suka iya kasancewa su faru. Amma shi ma ka iya samun matsala daga gidan iyaye, amma bai kai na auren biyu ba. Shi kuma auren biyar gidan baban, gidan shi mijin baban kenan. In ka buga wani misali, in ka buga sunan wasu ka samu auren biyar ne. Yanzu kamar misali ka buga Umar da Hafsa, Hafsa uku take raguwa, Umar huɗu, kaga zai baka auren biyar ne. To idan ka samu auren biyar, to za ka samu cewa shi Umar ɗin 'yan uwansa za su fi nuna cewa kai mu ba ma so kaza kaza, ai auren yayi nisa, ai kaza, ai irin wasu ƙananun maganganu da suke da alaƙa da gidansu shi zai fi wannan. Amma matsalar auren gidan biyu kafin a yi aure ya fi, saboda shi ya fi kowanne kyau in aka yi auren. Matsalar auren shi ya fi na auren gidan biyar kafin a yi aure. Shi ma na gidan biyar matsalar shi ya fi na takwas kafin a yi aure. Amma dukansu aka yi aure, shi na gidan biyun waɗanda suka kawo damuwan da cakwakiyan da surutan banzan su za su fi zuwa su shiga jikin wanda su shiga jikin auren ma don su ci amfanin auren. Amma shi auren biyar dama ko an yi sa, Shi mijin zai zamto cewa wasu za su ci gaba da neman shi, wasu za su dinga son sa misali, wasu matan suna harin shi misali, wasu zai ga busy, zai zama zamto yana samun ɗaukaka, yana samun arziki haka dai da sauransu. To wannan yana da kyau su ma sani. Amma fa ba da kana ake ganin auren ba. Shi hannu zai gaya ma lokacin auren ko kuma ya gaya ma matsalar da aka iya fuskanta a auren. Amma sanin asalin cakwakiyan da take tattare da aure, da buriji, da masharika, da hasken tauraro na aure shi ake dubawa. Yauwa, saboda kawai wani ya turo ma hannun shi ya gaya mu cewa ai matsalaka kaza ke fuska. Shi yasa wani ma sai na tambaye shi. Saboda ko wajen likita ka je in ka baka da lafiya sai ka ce wa likitan ga abin da ke damunka kaza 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 kafin ya san inda zai bincika maka ko inda zai duba maka. Wani ciwon ƙila malaria ne ya ma yawa, amma kuma ka zo ka ce kai dai kawai baka jin daɗi. Ba zai ce zai fara ma kaza ba sai ya ma wasu tambayoyi. To haka shi ma akan aure. So gaskiya aure abu ne mai kyau kafin a yi sa kai karan kanka ka san wannan. Dan gaskiya ni to me I promise to myself ba zai taɓa yiwuwa in je in kai kaina inda wallahi zan zo da in dai sai dai in haka dama Allah ya ƙudurta a rayuwata dai zan sha wahala wannan fagen. Ko kuma ina ganin duk kyawu dai duk abubuwan mu yayi komai yanda ake so, amma aka yi auren kuma Allah ya jarrabe mu da wata matsalar dai da ba so ake ba ko ba ita ake da buƙata ba. To irin haka duk yakan kasancewa yana iya faruwa. Wannan to jarabta ce amma ba hakan aka so ba. To yana da kyau a bisa shawara, ba wai dan kin daɗe baki aure ba ko ka daɗe baka yi aure ba ko kuma ina ta kaza. A'a, ka nutsu, aure rayuwa ne na har abada. Rayuwa ne na har abada. To ka san cewa rayuwa ne na har abada in za ka yi ka nutsu wajen bincikawa. Ko kuma ka samu ka kai ƙasa a gwiwa, ka yi sauri ka san inda za a yi maganan kawai da za a san cewa ka samu inda hankalinka ya zai karkata. Amma ka tsaya kana shiririta ko ba musamman irin auren biyun nan. In ka tsaya kana tsaurin ido ko kuma kana wasu shiririta shiririta, to Alkur'an za ka rasa. In dai ba saboda shi an ce ma ana so a yi ɗan yi gaggawan yin sa. Saboda yin san shi zai taimaka wajen ƙara samun abubuwan da ake da buƙata. Majority wanda suke yin arziki sosai bayan sun yi aure daga biyu sai biyar ne, sai masu auren takwas. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.